Littafin Gidan Solo kashi na 16. Ai tana jin saukar hannun shi a kan ƙugunta, ta juyo a fusace tare da sauke mai yatsunta biyar da Allah ya bata, sai da ya yi baya kamar zai faɗi tare da dafe kumatunsa yana kallon ta ido waje cikin mugun mamaki. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Cikin fushi take nuna sa da yatsa, kana ta ce, "Idan ka kuskura ka ƙara bari ƙaramin hannunka ya taɓa jikina, zan illata ka. Idan ka manta abin da na gaya maka a baya, bara na tuna maka. Ifunaya 'yar rawan Solo ce kawai, ba karuwa ba, kana ji ko? Kuma in banda kake mahaukaci, ban yarda da kai ba a lokacin da nake rayuwa ni kaɗai, sai yanzu ne zan yarda da kai da nake da miji? Ya yi maka kyau, amma zan yi maganinka." Daga haka ta juya fu ta fice daga kicin ɗin domin tuni ta kashe gas ta bar sa nan tsaye da kumatunsa a jajjawur. Tana shiga bedroom ɗin ta ɗauki wayar da ta ajiye ta shiga kiran layin Refa. "Hello my love, how are you?" "I'm fine dear. Kuna ina yanzu?" "Muna hotel, ke fa?" "Ina inda na gaya muku jiya." "Kun san me?" "A'a." "Ina so ku sa bincike a gidan Solo, ku gano mana su waye ke bibiyar rayuwata, su waye suka haɗa baki da Oga Imiro domin mu san ta inda za mu ɓullo musu." "Eh haka ne, ai tuni mun yi wannan tun jiya domin abin ya yi yawa ne, saboda a halin yanzu har mu nema suke yi don kawai su ga inda kike. Kuma abun duk abin ba komai ba ne face wani da ake kira da Alhaji Safiya da Alhaji Tasi su ne ke bibiyar mu ko ta halin yaya domin su mayar da ke matarsu. Kana har yanzu suna nan suna sintiri a cikin garin nan su da yaransu akan sai an nemo ki." Fido ta ƙarasa zancen cikin takaici domin yanzu ita ce ta karɓi wayar hannun Refa. Shiru Ifu ta yi kana tana nazarin kalamansu kafin ta nisa ta ce, "Yanzu haka gani kurun na yi ya ɓullo a gidan nan wanda na gaya muku ƙanin mai gidan ne yana neman ya mini iskanci, na yi maganinsa." "Ah good. To yanzu dai ku yi abun da ya kamata, kusan abun da zai zo da sauƙi kawai." "No, sai dai mu bincika." "Ok, ku bincika, idan kun gan su sai ku sanar da ni." Suka amsa a tare cewa ba ki da matsala, insha Allahu za a yi duk abin da ya dace. "To shikenan." "Eh sosai ma kuwa, kuma hakan shine daidai. Tuni wannan shawarar bata zo min ba wallahi. Bara kawai za mu yi abin da ya dace domin ganin su zai ɗan ba da wahala, amma insha Allahu komai zai zo daidai yadda ya kamata. Good my friend, sai mun yi magana." Daga haka suka kashe wayar ɗin. Wannan kenan. Miƙewa ta yi ta shiga toilet ta yi wanka, bayan ta gama ta fito ɗaure da tawul. Hijab ta saka kafin ta fito harabar gidan. A nan ta hango Imran tsaye, yana ganin ta ya ƙaraso domin sanye take da hijab. Ƙarasawa ya yi, "Barka da fitowa madam, kin taso lafiya? Kina son wani abu ne?" Murmushi ta yi kana ta ce, "Ba komai Imran, kawai ina neman ya Shek ne." "Ok, ai yana cikin gidan, ya shiga ciki ya je ƙara ma ƙannensa karatu, bai jima da shiga ba. Ko na kira shi ne?" "No, no, ka bar shi kawai, na gode." Tana faɗar hakan ta juya, shi ma Imran ya koma zuwa sha'anin gabansa. Tana shiga ta cire hijab ɗinta, a ranta tana ayyana yadda za ta jefa tsuntsu uku da dutse ɗaya ba ko biyu ba. Za ta tusa wa Irfan takaici, kana za ta tabbatar wa Hajiya ita ɗin karuwa ce amma ta mijinta, kana za ta ƙara gode wa Sheikh Isran har da abin da bai tsammani ba. Tana cire hijab ɗin ta bi hanyar da suka bi da Laila ta shiga cikin gidan kai tsaye. Zaune suke dukkansu a falo, Hajiyar sama da Umma Farida, sai Irfan da Mumtaz. Daga gefe kuma Laila ce tana yi wa Maharuf tilawa a bisa umarnin ya Sheikh nasu, wato Sheikh Isran da ke zaune yana kallon su da lulu ear ɗinsa yana sauraren yadda suke fitar da kiran sunan Ba wa kowane harafi haƙƙinsa. Turo ƙofar ta yi ta shigo ɗaure da tawul iya gwiwarta, ga sumar nan nata ta zulluƙo har gadon baya. Dukansu juyowa suka yi suna kallonta. Irfan kuwa wani irin tsalle zuciyarsa da Hajiyarsa suka yi a tare, cikin sauri ya saka hannu ya dafe su. Mumtaz kan kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, bai ce komai ba. Ta nufi wurin Sheikh Isran tana faɗar, "My Sheikh, zo ka kunna min ruwa zan yi wanka," ta faɗa cike da shagwaɓa da Hausarta da bata fita daidai. Da sauri Sheikh Isran ya juyo yana kallon inda yake, ta jiyo tattausar muryarta. Lulu ear ɗin shi ya waro ganinta daga ita sai tawul a tsaye. Ai ko babu shiri ya miƙe tare da riƙo hannunta suka fice daga falon gaba ɗaya. Tsaki Hajiyar sama ta ja tana faɗar, "Kun ga illar auren arniya, yanzu meye amfanin hakan? Ko kunya babu ta zo cikin mutane tsirara tana gwadin halittunta," ta yi maganar cike da tsanarta. Miƙewa Irfan ya yi ya bar wurin, zuciyarsa tamkar za ta buga sabida baƙin ciki. Suna shiga part ɗinsu suka wuce bedroom ɗin, daga nan suka shiga toilet, sai dai suna shiga ta saki tawul ɗin ƙasa tare da tsugunawa tamkar wanda za ta yi fitsari. Banƙarewa ta yi tana faɗar, "Wash ash Sheikh, zafi wayyo, duba ka ga," ta faɗa tana riƙo hannun Sheikh Isran da ya yi mutuwar tsaye tare da ɗorawa a kan ƙofar ƙasanta da ke tsiyaya tamkar ƙorama. Ɗora hannun shi ya yi a wurin ya ji yadda santsi ke jan shi a lokacin da ya murza belunta. Wani irin ihu ta sake tana faɗawa jikin shi gaba ɗaya, tana ƙara maƙalƙale shi tare da ɗora hannunta a kan alkyabbar jikin shi daidai saitin Sheikh ɗin. "Ah ya subhanallah, oh God," ya faɗo a ranshi jin yadda hannun shi ya nutse a cikin ƙoramar daɗinta. Jin yadda hannun shi ya nutse a cikin ƙoramar daɗi. Cikin ƙoramar daɗi, ɗumin wurin na ratsa yatsan shi. Zurawa ya ƙara yi kafin ya fara tsotsa yatsarsa yana fingering ɗinta. "Oh my Sheikh, oh Sheikh, oh," ta faɗa tana wani banƙare mai tana gwale ƙafafuwanta. "Hasbunallah, ah." Wannan ita ce halin da ta fito daga bakin Sheikh Isran kafin ya ɗauke ta, kafin ya dake ta suturu ya fice daga toilet ɗin. A kan bed ya ajiye ta cikin wani irin yanayi ya fara babbaza mata kiss masu daɗin gaske. Ai kuwa kamar jira take yi, ita ma ta cafki tongue ɗin shi ta shiga tsotsa kamar mayya. Ɗan slow Sheikh ya yi jin yadda ta yi wa bakin shi kamun huhun goro. Ita kuwa bata ma san tana yi ba. Muradinta kawai ta faranta wa mijin nata a yanzu. Ganin kamar a haukace take shan bakin shi, sai abun ya ɗan bashi mamaki. Haka ya sa ya yi yunƙurin cire bakin shi daga nata don ya ganta da kyau, ya ga yadda yanayinta yake. Ai ko ta ƙara riƙe tongue ɗin shi tamau tana sauke numfashi. Ganin haka ya sa Sheikh Isran shi ma ci gaba da kissing ɗin nata. Haka suke tsotsar bakin juna kamar wasu mayunwata. Ganin ƙafafuwansu na neman kada su ya sa Sheikh Isran ƙarasa kwantar da ita a kan bed. Kana ya cire rigar shi, alkyabban shi da wandonsa duka ya jefar, boxer ɗin shi kawai ya rage tare da haurowa gadon ya yi wa na shanunta sahihin murza sai da ta saki ƙara tana banƙare mai da kyau. Shi ko abun nema ya samu, ya cakume su kawai yake yana gurnani. Ifu kuwa miƙa kawai take tana faɗar, "Wash ash, oh ah daɗi, oh nono na ƙaiƙayi yake min, ka ƙaiƙaya mun don Allah, wayyo nono na, wayyo Allah." Haka take ta yi kuwa ya ƙara murɗa mai. Sheikh Isran sai kawai ya saka dimple ɗinta a baki ya fara sucking ɗin shi yana murza mata ɗayan. Haka ya sa Ifu yin wani zillo tana faɗar, "Wayyo daɗi, ah wash nono na zai cire min, ah please kar ka daina, idan ka daina zan mutu, oh ya Sheikh, ah wayyo Allah na, oh my God, daɗi, wayyo ni abun ke mun yawo a ciki, wash abun." Sai kawai ta saka kuka duk da Sheikh Isran Ya fara fita hayyacin shi, amma haka bai sa ya daina mamakin abin da take yi ba, sai dai in akwai wani abun a ƙasa. Hautsina ta yayi sama, ya ƙi bari ma ta ɗan sarara nonon nata, yana murza mata duka lips ɗinta, kana yayi ƙasa da bakin shi yana kissing ɗin duk inda ya ci karo da shi a jikinta, kamun ya kawo cibiyarta yana tsotsa yana zagaya da harshen shi. Ya jima sosai yana mata haka kamun yayi ƙasa da bakinsa ya buɗe ƙafafuwanta sosai tare da ɗora bakin shi akan ƙofar ƙasanta da ke ta ambaliya tare da turo tongue ɗin shi ciki yana ƙarasowa. Ai kuwa wata irin zabura ihu ta yi tana buɗe ƙafafuwanta duka tare da saka hannunta tana danna kanshi sosai tana faɗar, "Wayyo my mom, zan mutu busy na, wayyo daɗi, wash ƙasana, ah Sheikh ya cire min abun fitsari na, ƙaiƙayi yake min, ah wani abun ne a ciki yana cizo na, wayyo na shiga uku, zan yi fitsari, ah please ka cire mun shi, ah wayyo fitsari." Sai kawai ta fashe da matsanancin kuka kuma ta riƙe kanshi gamgam a wurin, kana ta ƙara buɗe mai ƙofar fadarta da kyau kuma tana kuka. Sun jima a hakan ta ƙi bari ma ya ɗago kanshi balle ya fahimci kukan me take yi. Ganin ta ƙi basa damar tashi, sai kawai ya ci gaba da yi mata salo-salo da harshen shi a can a cikin ƙasanta yana kuma ƙara murza lips ɗin. Ita ko da wani daɗi ya ciyo ta, ta ji kamar za ta yi fitsari, hakan ya sa ta sake kanshi da sauri za ta silalo tana ihu, ya yi saurin riƙe ta. Wasu ruwa ne suka feso daga ƙasanta kamar an koro su, duk suka wanke mata cinyoyi. Sheikh Isran na kallon yadda suke fita yana jin fen ɗin shi na ƙara azazzala kamar za ta tsinke, sai ƙara ware idon shi yake a kan ƙofar ƙasanta yana jin kamar ya cinye ta gaba ɗaya. Ita ko sai sauke numfashi take yi tana jin ƙasanta na mata wani sabon abu zuƙ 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 haka yake yi mata, alamar har yanzu da saura kenan. Shi ko Sheikh Isran ganinta ya yi shiru tana mayar da numfashi, sai kawai ya ɗauko kusan yana kallonta kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, "My Biba." Shiru ta yi tana kallon shi, haka ya sa ya ɗaga ta tare da kama hannunta yana ƙoƙarin turawa a cikin bust ɗin shi yana lumshe lulu ear ɗinsa. Ita ma shiru ta ɗan yi domin ita ma ba wai abun ya ishe ta ba ne, tana tunanin yadda za ta gigita numfashin shi ne. Shi ko nonuwanta yake kalla, ji yake kamar ya yi ta wasa da su har ƙarshen rayuwarsa domin suna bala'in ɗaukar hankalin shi. Yana can yana tunani ya ji ta zare hannunta tare da ɗora shi a kan lips ɗin shi duka biyu, kana ta kai bakinta sai saitin kunnen shi tana hura mai iska a hankali tare da fara murza lips ɗin shi. Wani irin banƙarewa Sheikh Isran ya yi yana faɗar, "Ah oh baby ah." Ita ko sai murzawa take tana busa mai iska kamun ta mayar da bakinta kan lips ɗin da ya kuma murza mata ɗaya a take. Sheikh Isran kuwa nisawa kawai ya yi, jikin shi ko'ina na mazari sai kyarma yake yi. Ƙasa ta yi da hannunta ɗaya, still ɗayan na kan lips ɗinta, a haka ta fara shafar cibiyarsa tana murza kan kaciyarsa. Sumar da ke wurin kamun ta sauke hannunta a cikin bust ɗin nashi ta kamo nukiliyan shi tare da murza kan kaciyarsa. "Wash ash Allah, oh yeah, oh baby so sweet hmm." Ya faɗa a gigice jin saukar hannunta a wurin. Ita ko ganin yadda ya yi kawai ta ji tana son yi masa abun da zuciyarsa zai gamsu ko don ta ga ya yi. Ai ko ta suɗe a bakin shi daga lips ɗin shi ta fara lasar shi tun daga kan lips ɗin har cibiyarsa kamun ta kawo cinyar shi tana lasa da harshenta. Sheikh Isran kam in banda mazari yana zaro ido ba abun da yake yi, kamar daga sama ya ji saukar harshenta a kan fatar kaciyarsa tana lasowa, ido ya ƙara warewa yana kallonta. Bai gama tunani ba ya ji ta sauke bakinta duka a kan kaciyarsa tana tsotsa tun daga sama har ƙasa. Wani irin zullo Sheikh Isran ya yi yana banƙarewa tare da toshe bakin shi da duka hannayen shi yana zaro ido tare da girgiza mata kai domin ya ma kasa magana. Ita ko sai Tarin yawu a bakinta kana ta damƙi kaciyarsa ta yi mata wani ɗan iskan tsotso cikin salo ta shiga jikin duk wanda aka yi wa wannan irin shocking ne sai ya ma rasa me zai yi a ransa. Hajiyar kuwa duka hannayenta tana wujijjigawa tare da murza two ball ɗin shi. Habawa in ba ka yi bani wuri, bani wuri, wanda irin kakkarwa jikin Sheikh Isran ke yi ba abin da yake numfashi ma a hankali hankali yake fitarwa. Ya fita hayyacin shi ya ce, "Ah oh ya Rabbi daɗi wayyo ah my princess oh my God so sweet my Biba daɗi oh wayyo za ki kashe ni Biba oh shock me please Biba shock me very hot Biba shock oh ah wayyo baby ah Biba I will release now I will release I will Biba daɗi." Cikin sauri Ifu ta janye bakinta yana gaba da kowa ganin duk ya haukace bai ma san abin da yake aikata mata ba. Shiko tana jin ya janye bakinta ba tare da ta kawo ba sai kawai ta fita dannewa tare da ware ƙafafuwanta yana karanto addu'ar saduwa da iyali. A haukace ya ɗora kan kaciyarsa a kan ƙofar fadarta da ta jiƙe shakaf yana kutsawa cikin sauri a tare da sokawa tana jin zafi duk da bai kai rabin na farko ba. Shi kuma daɗi da ɗumi kawai yake ziyartar ƙwaƙwalwarsa tare da ƙanƙame juna kamun ya fara kurɗawa cikinta. Cikin sauri ya fara haƙarta domin tunda ya ji shi cike ya ƙara manta waye shi, baya ji baya gani romon daɗi kawai yake kwasa. Ita kuwa Ifu hakan ce ta kasance domin tunda ya fara cinta ta manta da zafin da take ji sai kawai daɗi wanda yake ji yana fitowa daga wani duniyan jin daɗin da bata taɓa tsammanin akwai shi ba a ƙasanta. A tare suka saki ihun daɗi suna ƙanƙame juna sambatu mai shiga cikin jikin ɗan uwansa tarayya. Wani irin ɗan iskan kukan kissa ne Sheikh Isran ke yi mai ratsa zuciya yana ƙara ƙanƙame Ifu a jikin shi, ji yake kamar ranshi zai fita. Ita ma Ifunanya haka ne ta kasance da ita domin ba za ta ma iya misaltawa daɗin da take ji ba wanda bata taɓa tunanin akwai shi a duniya ba. Ƙara buɗe mai ƙafa kawai take yi yana haƙarta. Sam sun manta a ina suke, in banda ihu ba abun da ke tashi a cikin room ɗin gabaki ɗaya sun gigita juna. Wani irin ci Sheikh Isran ke yi wa Ifu mai tsayawa a rai gabaki ɗaya ƙatuwar pen ɗin shi sai da ta shige cikinta ya sake fiddowa ta ƙara maida mai tana ɗan gwalo ruwan daɗi. Wani irin ihu suka sake lokaci ɗaya suna ƙanƙame juna a jikinsu kamar za su buɗe jikinsu su sa juna kamun su fara yi wa juna ambaliya. A tare suka yi releasing tare da samun cikakkiyar gamsuwa da juna. Wani irin tsadadden murmushi suke yi wa juna wanda ba su ma san daga ina yake zuwa ba. Kawai dai sun yi shi ne tare da sake rungume juna suna sumbatar duk inda suka ci karo da shi a jikin junansu. Kowanne bai san abin da yake yi ba haka abokan tarayya amma sun san suna jin abu mafi girma a zukatansu. Ƙara matse ta Sheikh Isran ya yi a jikin shi kafin ya kai bakin shi daidai kunnenta ya ce, "Thank you so much very much my Biba," ya faɗa yana jan suman kanta kuwa ba ƙaramin shigar Ifu ya yi ba da saka ta farin ciki. Ci gaba ya yi da faɗar, "Na gode sosai kin ji kin bani farin ciki kuɗi ko mulki ba za su bani ba. Wani irin godiya zan yi miki? Kin dawo min da martabata na cikakken namiji sa'an nan kin bani abu mafi girma a gare ki wato budurcinki. Na gode sosai bani da abun da zan ce sai dai na dawo miki da farin ciki da kuma addu'ar da fatan alkhairi da kuma fatan shiriya da samun aljanna madawwamiya a gare ki cikin wannan addu'ar da kenan zan yi miki na samun rabauta." Shiru ta ɗan yi domin duk. Shiru ya yi domin duk ya gaji da wannan zancen da ya yi. Ita ko Ifu wani irin daɗi take ji a ranta duk da bata san manufar addu'arsa ba amma ta ji daɗin har cikin ranta. Can ta ƙara jiyo muryar shi yana faɗar, Haƙiƙa ni ma zan yi iya ƙoƙarina wajen ganin na faranta miki. Zan ƙarasa sauran rayuwata ina yi miki bauta kamar bawanki. Ba zan gajiya ko kaɗan ba gun yi miki hidima, Biba. Allah ya bani ikon cika wannan alƙawarin da na ɗauka miki. Please, kin ji matata? Ya faɗa yana kallon fuskarta. Murmushi kawai Ifu ta yi tana shigewa jikin shi tare da ɓoye fuskarta a ƙirjin shi. Shi ma murmushi ya yi yana ƙara rungume ta sosai yana shafa bayanta. Sun ɗauki lokaci a hakan kamun ya tashi ya ɗauke ta suka nufi bedroom ɗinsa. Allah sarki, duka-duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai magani na mata mai kyau gaske, ga mai buƙata sai yi magana. Akwai maganin matsi na baya, na hips, na sha'awa, na ruwa da dai sauransu. Duk wanda ke da buƙata kawai ya kira ni kawai kai tsaye ga namba na kamar haka: 0.